Namba biyu, ita gwamnatin Abba wata gwamnati ce iya girman ka iya azabarka. Daga kan Kwankwaso aka fara, sai aka zo kan Comrade. Ka gane ba? Wayannan su suka fi kowa azabtuwa a gwamnatin Abba. To duk wanda ya taɓa Murtala ya taɓa Ganduje ne. Na faɗi alaƙar Ganduje da Murtala. To yanzu a zo a ce Ganduje ya ce Murtala, ai ya kamata a yi wa Ganduje kara. Kuma shi gwamna wannan dilan da ya yi yana da matsala fa a gaba.
Wannan jan kafar da aka yi?
Wannan jan kafar da ya yi ya nuna ba shi da ƙarfin yanke hukunci.
Me matsalar tasa?
Akwai rep za a yi guda 24, shi zai yanke hukunci, shi ne jagora, kuma shi jagora ne ɗan yayi, kuma goyo zai ɗan yayi, kuma baya goyo. Yana da state assembly guda 40, yana da senate guda uku. Kuma APC yanda muka ji suna ƙoƙarin yi shine gwamna kawai za su siya reform.
Jam'iyyar APC?
Eh, shi zai siya fama-famai da zai zo ya daidaita tsakanin wayannan. To yanzu idan kuka fusata Ganduje, wa zai zo ya rarrasan maka mutanensu? Gwamna tsawon shekara 8 shi ya goyi duk wani wanda ya ce shi wani ne. Duk wani wanda yanzu yake yaƙan Murtala, Ganduje ne ya goye shi. Dan me ba za su dubi Ganduje ba, su yi wa Ganduje kara ba? A ya kamata a yi wa Ganduje kara. Dan baya kan mukami bai kamata a zo tozarta shi ba. Ya kamata a yi masa kara, a mara masa baya. Kuma idan ka ɗauko amfanin Ganduje a APC da amfanin Abdullahi Abbas, amfanin wa ya fi yawa? Amfanin Ganduje ya fi yawa. Kuma waɗanda suke cewa Murtala ya yaƙi Barau ba sa yi wa Murtala adalci.
Bisa wani dalili, shehi?
Yawwa, ba Murtala kaɗai ba ne ya yaƙi Barau, da umarnin Ganduje da sahalewa Abdullahi Abbas. Sai dai su ce su uku sun yaƙi Barau.
Hanya kuwa.
To waye shugaban jam'iyya lokacin? Abdullahi Abbas. Abdullahi Abbas yakan iya cin mushen Murtala, Murtala yakan iya cin yankan Abdullahi Abbas ko babu bismillah. Haka Ganduje yana iya cin yankan su gaba ɗaya. Dan me shi Murtalan za a tsane shi? Sabida me? Murtala me zai iya hana Barau ya zama? Barau ya kamata ya gode wa Allah ni'imar da Allah ya yi masa, musamman a wannan siyasar. Duk wani ɗan siyasa in ka cire gwamnan Kano, kai har gwamnan Kano a ƙasa bai kai Barau kima da Allah ya bashi a lokacin da ake ƙin Barau. Kuma Murtalan nan ya taɓa taimakon Barau.
A siyasar?
A siyasa.
A wani lokaci, shehi?
A 2015, 2015.
2015?
2015, da Ganduje da Murtala, wallahi su suka dage sai Barau. Saboda Kwankwaso muna tare, Kwankwaso wanda yake so Tigwarzo yake so. Amma in har yanzu Murtala zai iya alaƙa da Tigwarzo su koma suna zaman lafiya, me zai hana shi Barau ba zai iya mallake Murtala ba? Murtala ba zai taɓa zama maka matsala da ka zama gwamna ba. Wannan matsayin da ka kai, duk wani ɗan siyasa a Kano ba wanda Allah ya ba wa wannan gatan irin Barau. Kana Tarauni, ka tashi ka koma Kabo, kuma Allah ya yi maka duk da masu sukanka. Kuma ni har yanzu ban yadda cewa Barau ba yana yaƙan Murtala ba.
Baka yadda ba?
Ban yadda ba, da dalilai na, saboda Barau Allah ya taimake shi ba shi da magana, kuma yana da kara. Ka gane ba? A lokacin da wani abu ya faru, wannan mai yake da suna Ramat, tsohon abin nan Ungogo, an samu issue da shi akan mukamin da aka bashi.
shugaban ƙaramar hukumar Ungogo.
Duniya ta zagi cewa Barau ne Barau. Ni na kira Ramat, na ce masa ya kamata mu yi wani abu, za mu je mu ga Barau. Ni na tsara abin, muka tsara malamai, muka je muka zauna da Barau, har da Yahuza Yan Kaba muka zauna. Kuma wallahi Idris, da muka zauna da Barau, Barau ya ji daɗin zuwanmu.
Kuma ya gode wa malaman nan, kuma ya ce ya yadda su malamai ne, da in har an hango wani abu da zai cuci jihar Kano a zo a yi mishi magana. Wanda Barau da ya tashi ya warware mana abin, zaluntarsa aka yi, har rantsuwa ya mana, kuma har gudunmowar da ya ba, tsaka mai wuya ya shiga a harkar Ramat. Kuma ya ce mana in Allah da zai ga yara shugaban ƙasa zai saka Ramat da wata kujerar.
Ka gamsu da hujjojin da shi Barau ɗin ya faɗa?
Na gamsu wallahi, na gamsu da dalilai da yawa. Kalmar da malamin ya masa amfani, ka yi haƙuri, babba juji ne, kuma wannan shine girman. Ba wanda zai ce maka ga Barau yana, amma maziga abin da suka kasa ganewa, Barau yana buƙatar Murtala, Murtala yana buƙatar Barau. Abin da Barau ya kamata ya yi, kamata ya kirawo Murtala, ƙaninsa ne ai, kuma ya taɓa taimakonsa a baya. In wani abu ne tsakaninsu, su ja layi, ya yi masa faɗa.
Zai ji kuma?
A zai ji mana. Ai shi babba idan ya girmama ka, babba ne. Shi Murtala umarni ya bi. Kana tsamman yanzu gwamna yana kan gwamna, wani zai dinga cizguna wa sanata, ka ɗauka cewa wannan kwamishinan shi ne ya ba da umarni? Wannan abin dubawa ne. To in har Barau zai yafe wa Abdullahi Abbas, don me ba zai yafe wa Murtala ba? Murtala ba zai hana shi ba. Matsalar Barau, ya taimaki mutane Idris, ya gina mutane. Babu wani wanda aka taɓa samu a federal a tarihin jihar Kano da ya ba wa mutane abin yi irin Barau. Amma matsalar Barau a siyasa matsala ne wasu ƙidaddaddu, shi ya kamata ya gyara matsalarsa da kansa.
Lokaci bai ƙure mai ba kuma shi
Lokaci bai ƙure mar ba ai. Kaga matsalar Barau shine Barau yana alkhairi. Duk fushin da za ku kai da Barau, idan kuka haɗu har ariyas zai biya ya baka. Wannan alkhairi ne. Barau ya samo wa 'yan siyasa da yawa abubuwan yi. Amma matsalar shine baya ware lokaci ya zo Kano ya zauna. Yana tara kayan gini amma bai fara gini gidan ba. Ya kamata a ce yana zuwa yana siyasa, yana zuwa yana jaje, yana zuwa yana gaisuwa, yana zuwa ya zauna ya saurari mutane. Difference mutane ya saurare su. Wajen sauraron mutane yakan iya sa shugaba ya gano abin da ba shi da kyau ko a hannun wawa ne. Misali, akwai wani hikaya, profesa ne yake tuka mota, sai tayarsa ta fice. Da tayar motarsa ta fice, sai ya tsaya ya yi control ɗin motar, sai aka je aka ɗauko masa tayar, sai aka zo aka yi duru-duru, an rasa ya za a yi a samo notukan da za a mayar ɗaya tayar motar ta tafi. Ana tunanin ina za a je a so. Wanda ya zo ya bayar da shawara da farko ma da ya zo koransa aka yi, sabida ba mutum ba ne normal, abu normal ne. Amma da ya zo sai ya ce a yi uku uku. Sai professor ne ya ce a ku kira wannan, me yake nufi uku uku? Ya ce ai kusa hurhuɗu ne a tayan, a ciro ɗaɗɗaya sai a mayar a yi uku uku. Sai aka ga wannan mutumin ya zo da abin. To shi sauraro kullum a wajen shugaba yakan warware masa matsala. Wani ma bugagge ne zai zo ya gaya maka matsala kuma ya warware maka matsala. Amfanin buɗe ƙofa ke. Sai maganan shi a me yake da suna Abdullahi Abbas, bai kamata ya yi wa Ganduje abin da ya ba, bai kamata ba.
Me yawa Gandujan ne misali?
Na ƙin Murtala. Ai yanzu yayin da yake ƙin Murtala, yana kaman watsawa Abdullahi Abbas, yana watsawa Ganduje ƙasa a fuska ne. Ba daidai ba ne. Duk abin da ka zama, Ganduje ne ya ɗore ma gindi ka zama, sai ka haƙura da shi.